Ɗalibin ilimi ne, ya ce yana tare da, wato sai ya kwanta bacci sai mafarki. Mafarkin da ya yi, yana tare da abokan karatunsa, sai ya ga a makaranta ɗin an wara musu wasu mutane cewa su koyar da su. Shi kuma sai ga ba a wara mar mutane ya koyar da su ba. Sai dan yi gazan haƙuri a mafarkin, sai ya tambaya cewa me yasa ba a ba shi ba a wara masa wanda zai koyar da su ba. Sai a mafarkin aka ce masa ai karatunsa ne bai kai ba. Wato nan a taƙaice babu faɗaɗawa, Allah ne yake sanar da shi cewa ya yi sakaci ƙwarai, abokan karatunsa suna neman su masa nisan da ba zai iya taro su ba. In dai kana karatu da mutum har za a ware ma mutum a ce je ka koyar, kai kwa kana zanne, to lalle kai din baka da himma. A to in kana da himma ai za a ware a ce kai ma ga wannan. To amma ka ji a mafarkin sai aka ce karatunsa ne bai kai ba. To karatu kuma ta yaya zai yi ya kai? Bi jiddi la bi jaddin kulli mujidin, fa hal jaddin bila jiddin bi mujidi. Dole sai ka yi ƙoƙari, in ka tsaya ka zage damtse sai ka kai inda ba ka tsammani. Himmarsa ce ba ta kai yadda ake so ba. Allah yana faɗakar da shi ya tashi ya tsaya ƙwarai, idan ya yi saki wannan abokan karatun za su samu matsayin da shi ba zai iya samu ba. Wannan shine, wallahu a'lam.
Kuma wannan ya ce ya yi mafarki ya gan shi